Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 75, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Bara mu ɗan yi magana akan rashin iya girkin Moon. Na saka cewa Moon bata iya girki bane saboda ina son a nuna wa mazan da ma matan da suke karanta littafin nan cewa nobody is perfect. Babu mutum cikakke, babu shi. Kar ka saka ran cewa za ka auri mace kyakkyawa, mai ilimi, mai addini, mai tsafta, mai son mutane, mai ladabi da biyayya, mai kuma iya kula da miji, kuma ka samu wacce ta iya girki. A'a ne, ba zai yiwu ba, kamar yadda shi ma namijin ba za a samu wadda ya cika 100% ba. Har mota muka raka Amir da Amira suna tafiya ne gaba na bar Sultan dan har yanzu ba hucewa na yi ba. Ɗakina na tafi na yi kwanciya ta, ko minti 2 ban yi ba kuwa ya shigo. Na juya bayana na rufe ido, ya zagayo ta gabana ya zauna akan gadon. Wai kar dai ki ce har yanzu maganar abincin nan ne baki manta ba. Na turo baki, ya mitsini bakin na yi ƙara na sake juya masa baya. Ya ce, to wai ba na baki haƙuri ba ne? Ba fa wani abin nake nufi ba dan na faɗi abin da na faɗa ɗazu. Ba na buƙatar wadda ta iya girki, ke nake buƙata. Idan abinci ne zan iya samu a ko'ina, amma ke guda ɗaya ce, babu wata irin ki. Ya juyo da ni ya ce, please ki murmushi mana in gani. Ina so in yi murmushin amma na ƙara ɓata rai na ce, kawai ka min alƙawarin ba za ka ƙara cin abincinta ba. Ya ce, abincin wa? Na ce ita dai. Ya ce, ni ban san wa kike magana a kai ba. Ban san wata ba bayan ke. Ya ɗora goshinsa a kan nawa, yanzu ki murmushi. Na yi murmushi tare da zagayo hannayena a wuyansa ya ce, that's what I'm talking about. Na saka fuskata a wuyansa irin yadda yake min na ce, zan koyi girki saboda kai. Ya ce, a'a, ba na son ki wahalar da kanki akan abinci. Zan samo mana kuku, ko ba a ƙasar nan ba ne. Na ce, na riga na kira Momi ai, ta ce za ta bani aron Ma'u na ɗan wani lokaci. Ya jawo fuskata ya riƙe hannunsa ya ce, da kin bar musu Asma'unsu, mu ma ba sai mu nemi tamu ba. A haka dai muka ƙare har magariba sannan ya tashi ya tafi masallaci. Washe gari tun da safe ya ce min za mu je mu gaishe da yaya da nani. Na ce masa Hajiya fa? Ya ce sai takawa ya dawo, baya ƙasar. In ya dawo sai mu je mu gaishe su gaba ɗaya. Muna gama cin abincin safe na shirya cikin doguwar rigar lace buɗaɗɗiya, na gyara fuskata amma babu kwalliya sosai. Na ɗauko sarƙa da ɗan kunne na zuba, na ɗora ɗan kwali sannan na yafa babban mayafi. Na kalli kaina a madubi, ni kaina sai da na yi mamakin canzawar da na yi a kwana kaɗan. Lallai aure daban ne. That little girl is gone. I'm a woman now. Matar aure. Sultan ya shigo ya same ni a tsaye a gaban madubi. Ya zo ya tsaya a bayana muna kallon kanmu ta cikin madubin. Ya sunkuya a hankali ya yi kissing ƙuncina ya ce, kin yi kyau darling. Na ɗaga hannuna na shafa fuskarsa ina kallonsa ta cikin madubi na ce, kai ma ka yi kyau darling. A tare muka yi dariya. Ya ɗauko wayarsa ya yi mana selfie ta cikin madubin sannan muka tafi. A bayan palace ɗin sabon gurin yake, an ƙawata gurin sosai don zaka ɗauka wani palace ɗin ne na daban. Ko da yake gidan mahaifiyar sarki ai, dole a ƙawata mata shi. Tun daga bakin gate ake ta gaishe mu, ni har kunya nake ji in naga manyan mutane suna durƙusawa har ƙasa suna gaishe mu. Na kalli fuskar Sultan naga ya wani haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Ni kuwa sai washe baki nake ina ta amsawa. Direct ɓangaren yaya muka shiga, da kanta ta fito har ƙofar falo ta tare mu, ta kama hannuna ta ja ni jikinta ta rungume. Sai na ji kunyarta sosai, na ja mayafina na rufe fuskata tana ta dariya. Ta ce, ni fa kakarki ce ba surukarki ba, ki buɗe fuskarki ki kalle ni sosai, in kika tsaya wasa sai in ƙwace miki mijin. Dama ara miki na yi. Ina jin Sultan yana cewa, nan gani nan bari yaya, ai wutsiyar raƙumi ta yi bala'in nesa da ƙasa. Suna ta wasan su na kaka da jika muka shiga ciki har cikin ɗakin baccinta ta zarce da mu. Sultan ya samu kan gado ya haye har da ƙafa. Ni kuwa na zauna a ƙasa kan kafet. Yaya ta zauna kusa da ni, na rusuna na gaishe ta, ta amsa da fara'arta ta ce, ya baƙunta, ina fatan dai baki kewar gida da yawa ba. Na yi murmushi kawai ban ce komai ba. Tana ta tsokana ta wai ƙauyanci nake yi irin na Fulani. Sultan da rashin kunya shine yake rama min. Ta saka aka cika mana gabanmu da kayan ciye-ciye. Ni dai na kasa cin komai. Sultan kam aka sauko aka fara aikin da aka saba. Ci, da ƙyar na ɗan ci kayan marmari kaɗan na ci dambun nama. Yaya ta ce, ka ga ƙaramin sarki ka tashi ka tafi ka bar mana ita, da daddare sai ka dawo ka ɗauke ta. Da sauri Sultan ya ce, me? Amma dai wasa kike yi ko? Ai ba haka muka yi ba, cewa kika yi in kawo ta ku gaisa ba wai in kawo ta ta wuni ba. Ta riƙe baki ta ce, au yanzu kana nufin ba za ka bar mana ita ta wuni ɗin ba? Ya girgiza kai ya ce, gaskiya ba yau ba, sai dai wata rana kuma. Na ɗauko wayata na yi masa text, Sultan ka bar ni in wunin mana. Ka ga haka ba daɗi fa. Na amsa, kawai fa na ɗan wasu awanni ne fa, in kuma ba ka son zama kai kaɗai, sai ka zauna a nan ɗin kai ma, ko kuma ka tafi wani gurin. Ya ɗan kalle ni na masa alamar dan Allah, ya ɗauke kai.
Ya ce, "Ok yaya, kin ci nasara, zan bar miki ita yanzu, saura kuma in na dawo ɗaukanta a ce kwana kuma ake so ta yi." Ya miƙe yana kallo na, na ce, "A dawo lafiya." Ya ɓata rai bai ce komai ba ya tafi. Yaya ta ce, "Allah ya raka taki gona, daga zuwanka har ka saka ni ciwon baki saboda magana." Sai da ya ɗan jima da tafiya sannan yaya ta ce, "Kin ƙi cin komai Maimunatu, kina ganin dai shi yadda yake ta zuba min rashin kunya, amma ke abincin ma kin kasa ci." Na ce mata na ƙoshi ne ai. Ta ce, "Wai menene sirrin ne?" Na kalle ta da alamar rashin fahimta ta ce, "Ya aka kika ƙwace min miji ne wai?" Na sake jin kunya na sunkuyar da kaina ina murmushi. Ta ce, "Gaskiya ni kan babu abin da zan ce miki sai godiya. Ko a mafarki ban taɓa tunanin zan ga ƙaramin sarki yadda na gan shi yau ba. Ban taɓa ganin sa cikin fara'a, kwanciyar hankali da nutsuwa irin yau ba. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi duniya da lahira. Allah ya tabbatar miki da farin ciki a cikin taki rayuwar." Na ce amin. Ta ci gaba da magana. "Kullum babu dare babu rana, addu'a ta akan yaron nan take. Ban taɓa gajiyawa ba kuma ban taɓa fitar da rai ba. Gashi Allah ya amshi addu'ata ta hanyar ki Maimunatu. Ni kan babu abin da zan saka miki da shi illa in yi miki alƙawarin zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga cewa da ke da shi kun ci gaba da zama cikin farin ciki har abada. Don haka duk wani abu da kike so na kuɗi ko akasin haka ki gaya min. Duk wani abu da kika ga an yi muku ba daidai ba shi ma ki gaya min. Kar ki ce za ki ɓoye har ku zo ku cutu da ke da shi." Ƙaramin sarki ya sha wahala sosai a rayuwarsa, yanzu farin ciki ya zo masa. Akwai mutanen da ba za su so su ga wannan farin cikin ya ɗore ba. Don Allah Maimunatu, kar ki ba su dama. Kar ki yadda wani ya gaya miki wani abu akan mijinki ki yarda. Duk abin da aka gaya miki akan shi ki bincike sosai a kansa. Na san tun kafin ki auri ƙaramin sarki kin san yana shan giya, amma baya neman mata. Ban taɓa samun wannan complaint ɗin a kansa ba. Duk waɗannan mugayen abokan nasa na tabbata za ki iya raba shi da su, don in baki raba shi da su ba, za ki ke yin tufka ne suna warware miki. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. "Maimunatu, ke kaɗai ce hope ɗinmu a kan ƙaramin sarki, ke ce amsar addu'anmu." Jin ta sake yin shiru ya saka na ɗago kaina na ce, "Insha Allahu, yaya komai ya kusa zuwa ƙarshe. Insha Allah, yanda kika yi kuka a kansa kin kusa yin dariya. Ganinsa da na yau kaɗai ya wanke min zuciyata." Wata 'yar ƙaramar budurwa ce ta leƙo da sallama tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Yaya ta ce, "Sai ki shigo ai dodon naki ya tafi." Ta ƙaraso amma kamar bata yadda ba. Sai da ta tabbatar innan ta zauna tana dariya ta gaishe ni. Na amsa da fara'a ta ce, "Ashe ya tafi, ina ta leƙowa tun ɗazu ina so in zo in gaishe ki amma bana son mu haɗu da shi. Ni tsoro yake bani wallahi." Yaya ta ce, "Allah ya shirye ki. Dan uwan naki kike tsoro?" Ta ce, "Yaya baki ga yadda jikinsa yake ba ne a mummurɗe? Kina ji kuma rannan ya ce in ya kama ni sai ya dake ni." Yaya ta ce, "To ai tsoron nasa da kike ji ne ya saka yake miki hakan." Ni dai dariya kawai nake yi mata. Daga baya na ce, "Kin san abin da zaki ki daina jin tsoronsa? Shiryawa zaki mu tafi tare, in kina ganin sa kullum zaki saba da shi, ki daina jin tsoronsa." Ta yi sauran girgiza kai tana zaro ido ta ce, "In kin gani a gidanki to yayi tafiya. Wai in tambaye ki, yana dariya kuwa?" A raina na ce lallai Sultan wato tsare gida ne da shi a cikin 'yan uwansa kenan. Dan su Fa'iza ma tambayar da suka fara yi min kenan. Na ce yana yi sosai ma. Da kin shigo ɗazu da za ki gan shi yana dariyar ai. Ta ce ban taɓa ganin sa yana dariya ba. Mun jima muna hira da ita, a nan na fahimci cewa cousin ɗin Sultan ce. Tana secondary school bata gama ba, a gurin yaya take zaune. Sai bayan magariba Sultan ya zo ɗauka na, bai shigo ba kira na yayi ya ce in fito. Nan kuma Huda ta fara nuna ba ta son in tafi, yaya ta ce ta bari lokacin hutun ƙarshen mako wato weekend sai ta zo min. Yaya ta saka aka zuba mana abinci a flask muka tafi da shi. Tun a hanya nake ba wa Sultan labarin yadda muka yi da yaya da kuma Huda. Yayi dariya ya ce, tun da na dawo daga America yarinyar nan take jin tsoro na wai na zama ƙato. Muna shiga falo na ajiye jakata ina ƙoƙarin in kira yara su ɗauko mana abinci a mota. Sultan ya zagayo ta bayana ya ɗauke ni cak ya fara tafiya da ni hanyar ɗakinsa. Da mamaki na ce, "Me kake yi?" Ya ce, "It is payback time, lokacin ramako ya zo." Na ce, "Ka manta yadda tsarin yake?" Ya ce, "No, an canza tsarin yanzu." Muka yi dariya ya kai ni ya ajiye ni ya ce, "Faɗa min da me da me yaya ta baki." Na ce, "Ina ruwanka, sirri ne tsakaninmu." Da safe bayan mun yi sallar asuba mun koma, ƙarar wayar Sultan ce ta tashe mu. Ya farka amma bai ɗauka ba har sai da ta katse. Ta sake fara ringing ya yi tsaki ya miƙe zaune sannan ya ɗauka. A take na ji baccin ya bar idona. Ina jin su suka ɗan yi magana sai na ji Sultan ya ce, "Ok, za mu shigo in anjima." Ya kashe wayar ya ajiye ya riƙe kansa da hannu biyu. Na tashi zaune ina jin ciwon jiki duk da cewa na gasa jikina kafin in kwanta. Na dafa shi na ce, "Me ya ce Abbas ɗin?" Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Takawa yana kiran mu wai in anjima." Na ce, "Ya dawo ne?" Ya ce, "Ban ma san ya dawo ba ma sai yanzu. Maybe jiya da daddare ya dawo." Ya miƙe ya shiga toilet.
Ina lura da shi har muka zo cin abincin safe, hankalinsa baya tare da shi. Na taso na zauna a kusa da shi, na ɗauki shayin ina bashi a baki, amma still sha yake yi kamar mai shan magani. Sai da ya shanye sannan na ajiye kofin ina shafa fuskarsa na ce, "Me ya faru?" Na ce, "Amma dama ai za mu je gaishe shi idan ya dawo. Tunda an yi bikin mu baya nan, me bi albarka zai kira mu ya saka mana." Ya ɗan yi murmushin takaici ya ce, "Babana ba irin babanki bane, babana baya saka min albarka." Na sani cewa akwai mummunan abu a wannan kiran, kawai ni ma sai na ji zuciyata ta tsinke. Haka muka shirya duk babu fara'a muka fita. Muna yin parking ya fito ya buɗe min ƙofa, ina fitowa ya kama hannuna ya riƙe kam tamkar wadda za a ƙwace masa ne. Na yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ya ƙi shikawa. Na kalli fuskarsa na ga sam babu fara'a, ban taɓa ganin fuskarsa a haka ba. Muna tafiya mutane suna ta gaishe mu amma ko kallon inda suke bai yi ba, ni ma kuma bai bani damar amsa gaisuwar ba saboda yadda yake jana da sauri. Wata katuwar ƙofa na ga mun dosa, muna shiga na saki baki ina kallon haɗuwar gurin. Hatta bangon gurin an ƙawata shi da zane irin na sarauta. Ga manya-manyan hotunan sarakuna da suka rasu generation by generation. Ga bayi nan da dogarai a zazzaune suna ta gaishe mu amma ba mu amsa gaisuwar kowa ba. Muka shiga wata katuwar ƙofar glass, nan babu kowa amma ya fi inda muka baro haɗuwa. Ni dai gabana sai faɗuwa yake yi, kuma har yanzu Sultan ya ƙi saki hannuna. A bakin wata ƙofa na ga ya tsaya, sai da ya yi ajiyar zuciya sannan ya kwankwasa ya tura ƙofar a hankali tare da sallama. Muryar mace na ji ta amsa, ya buɗe ƙofar gaba ɗaya. Yau ne ranar da na fara ganin Takawa ido da ido, yana zaune ya harɗe kafafuwansa irin zaman da Sultan yake yawan yi. Gabansa tire ne da kayan marmari a ciki. Fuskarsa babu annuri ko kaɗan a ciki. Kallon fuskarsa kaɗai ya saka na ji hanjin cikina ya kaɗa saboda tsoro. Gefensa na dama Hajiya ce, fuskar ta fal da fara'a kamar gonar auduga. Kusa da ita Saratu da Fa'iza. Daga hannun hagun Takawa da kuma Abbas wanda kansa yake ƙasa, don haka ban karanci tasa fuskar sosai ba. Na yi ƙoƙarin karɓe hannuna daga cikin na Sultan, amma ya ƙara riƙewa. Ina kallon idon Takawa ya sauka kan hannunmu, sannan ya kalli fuskokinmu. Na yi saurin sauke idona ƙasa, ina jin bugun zuciyata yana ƙaruwa. A tare muka taka muka ƙarasa gabansa, muka durƙusa a tare. Sultan ne ya fara gaishe shi sannan ni ma na yi yadda ya yi. Babu wanda ya amsawa a cikinmu, hakan ya ƙara sawa na ji bugun zuciyata ya ƙaru. Hajiya ce ta ce, "Yaron kirki, shiru kuma babu kai babu amarya?" Ko kallon inda take Sultan bai yi ba. Na juya ina ƙoƙarin gaishe ta, na ji muryar Takawa kamar a tsakiyar kaina. Ya ce, "Maimuna." Na yi sauri na juya, jikina yana rawa, kafin in amsa ya jefo min wata envelope gabana ya ce, "Buɗe." Ina kai hannuna zan ɗauka, Sultan ya riga ni ɗauka ya zaro abin da yake ciki. Ji ne gaba ɗaya jinin jikina ya kafe. Wani ɗaci ya taso a bakina kamar mai shirin yin amai. Hotuna ne a ciki, ranar da aka kawo ni gidan Sultan. Hoton farko Sultan ne a tsaye da kwalbar giya a hannunsa. Gefensa Daniel ne shi ma da irin kwalbar a hannunsa. Hoto na biyu Solomon ne yana miƙa wa Sultan bindiga. Hoto na uku kuma ni ce da bindiga a hannuna, Sultan a tsaye a kusa da ni, ga Ibrahim a durƙushe a gabanmu. Na kalli Sultan na ga ba ni yake kallo ba, Takawa yake kallo, wanda shi kuma ni yake kallo. Na mayar da kaina ƙasa, na sunkuyar da kaina ina jiran abin da zai biyo baya. Takawa ya fara magana, "Babanki mutumin kirki ne, abokina ne, babu yadda ban yi da shi ba akan kar ya haɗa auren nan, amma ya dage sai ya haɗa. Na ɗauka ke ma mutuniyar kirki ce irin mahaifinki, ashe ba haka bane ba." Faɗa yake yi sosai yana ɗaga murya. "Bindiga a cikin gidana, waye shi wannan da za ku harba ɗin?" Sultan ya ce, "Ba shi da muhimmanci sanin waye shi, kuma ba laifinta ba ne, ni na bata bindigar. Ko menene za ka yi, ni za ka yi wa ba ita ba." Da tsawa Takawa ya ce, "Ka rufe min baki, ba da kai nake magana ba, ka sani tun ba yau ba, ban damu da kai ba, ko ma menene za ka yi da rayuwarka. Ita ma saboda na yi wa babanta alkawarin kula da ita ne, duk da cewa na gaya masa cewa duk abin da kai mata shi ya saya da kuɗinsa. Amma har kana gaya min cewa kai ka bata bindiga da hannunka, ka saka ta ta harbi mutum? What kind of husband are you? Ka faɗa min wani irin miji ne kai? Saboda a matsayina na shugaba ba zan tsaya ina kallon yarinya kamar ki with good potential in life ta rusa rayuwarta saboda yaro kamar sa ba." Ya ƙarashe maganar yana nuna Sultan. Sultan ya sake kama hannuna ya riƙe ya ce, "A hankali, za mu tafi, za mu bar palace ɗin, za mu bar garin, in ma ƙasar kake so mu bar maka, za mu bar maka. Ba za ka sake ji daga gare mu ba har abada." Ya katse shi ya ce, "Za ka bar garin dai, amma babu inda za ka tafi musu da yarinya. In ka ga dama ka tafi ƙarshen duniya ma babu wanda ya damu. Amma ita tana nan, babu inda za ta je." Da sauri Sultan ya ce, "She is my wife, matata ce." Takawa ya ce, "And yet na ce babu inda za ka je da ita."
In kuma baka yadda ba, try me ka ga abin da zai faru. Tun da suka fara maganar nake kallon fuskar Takawa, ina tattaro dukkan ilimina na psychology, ina so in karanci mind ɗinsa, amma na kasa. Kamar wani bargo ne a idonsa da ya rufe emotions ɗinsa. Sultan ya miƙe da sauri ya ja ni, ina jin Hajiya tana cewa, "Amarya, ki shiga ciki mana, in na shigo sai mu gaisa sosai." Kafin in samu bata amsa, Sultan ya ja ni da sauri muka bar gurin. Ni dai kawai binsa nake yi a baya, don ji nake kamar zai tashi sama da ni. Muna zuwa ya buɗe mota ya jefa ni ciki, ya rufe, ya zagayo ya shiga ya tayar. Yana yin reverse ya daki lamppost, amma bai tsaya ba, ya figi motar muka yi hanyar gurinmu. Har muka je bai ce mun komai ba, ni ma ban ce masa komai ba. Yana yin parking ya fito da sauri, ni ma na biyo shi a baya har da ɗan guduna dan in kamo shi. Ta ƙofar ɓangaren sa ya shiga, na bi shi a baya. Yana shiga ya ɗauki coffee table ɗinsa ya buga shi a jikin bango ya tarwatse. Na saka hannuna na toshe kunne na ina ambaton sunan Allah. Ban taɓa ganin ɓacin rai a fuskar Sultan irin na yau ba. Idonsa ya yi duhu, hancinsa yana buɗewa alamar yana shakar numfashi da sauri. Na yi ƙoƙarin in riƙe shi kar ya taka glass ɗin ya yanke, amma ya ƙwace ya jawo wani frame ɗin ya doka a jikin glass ɗin window, duk suka haɗu suka tarwatse. Na kira sunansa da ƙarfi, na ce, "Sultan, ka kalle ni, me kake yi haka ne?" Ya juya yana kallo na, sai kuma ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka, amma kuma babu hawayen, ya ce, "Ba zai raba mu ba, wallahi bai isa ba. Dama na sani ba zai taɓa bari na cikin farin ciki ba. Me na masa?" Na ƙarasa na rungume shi, ina jin bugun zuciyarsa tamkar a ƙirjina. A hankali na ce, "Babu mai raba ka da ni, mijina. I'm yours forever and ever." Ya zagayo hannayensa a jikina yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya sake cewa, "What did I ever do to him? Me na taɓa yi masa ne wai ya tsane ni haka?" Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karan farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.